I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 15 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da suke fitowa daga sassa daban-daban a kasuwar musanyar 'yan wasa. Tunda kamar da ka sani an riga an kammala gasar cin kofin Club World Cup, Chelsea tana nan tana biki, jerin 'yan wasanta suna biki, magoya bayan ƙungiyar suna biki bayan nasarar da suka samu na girgiza gasar cin kofin duniya na kungiyoyi, wanda kamar da ka sani gasa ne na cin kofin gwani na gwanaye. Kuma Chelsea yanzu a duniyar ƙwallon gaba ita ce ƙungiyar da ke riƙe da kambun wannan gasa nan da shekaru 4 kafin a ƙara fafata wannan gasa. Akwai takaitattun bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan girgiza wannan kofi na Club World Cup ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah. Yayin da a sansanin Liverpool akwai bayanai da suke alamta cewar ƙungiyar ta Liverpool da alama akwai wata muhimmiyar rawa da za ta taka a wannan kasuwa wajen ganin cewar ta ce wani mashahurin namba 9 a wannan kasuwar kamar da bayanai suka nuna. Kasuwan Diogo Jota ya rasa ransa, dan wasa Darwin Núñez da alama zai bar ƙungiyar ta Liverpool. Liverpool ana ganin cewar bayan shiga watan Yuli an buɗe sabbin littattafai shirye-shiryen tunkarin sabuwar kakan wasa tana yunkurin yin wannan kam. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Liverpool insha Allah kafin mu makale a birnin wato Liverpool ɗin mu dangana ɓangaren Manchester United, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United nan ma akwai bayanai da suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar. Amma dai bayanan ba wasu bayanai ba ne na ƙwarin gwiwa ko shakka babu, saboda babu wani rahoto da yake nuna cewa ga ƙungiyar ta wani yunkuri na musamman na kammala cefano dan wasa, ba ma Brian Mbeumo ba tukuna. Amma akwai rahotanni da suke ci gaba da alakanta ta da 'yan wasa a wannan kasuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya. Yayin da a birnin Barcelona akwai wani takaitaccen rikici da ke ƙoƙarin kunnowa akan matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan gwamnati ne take shirin ɗaukan mataki akan wannan matashin ɗan wasa bayan bikin cikarsa shekara 18. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu kafin kuma mu ji bayanai a cikin sassanin Real Madrid inda ta tabbatar da kammala cefano Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Za mu dubi waɗannan bayanai yayin da za mu ji yunƙurin Florentino Perez a daidai wannan gabar aniyar da yake da shi na inganta tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tare da bayani kan makomar ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ta Real Madrid kamar da rahotanni suka tabbatar. Akwai bayani a cikin sansanin Arsenal su ma ba a bar su a baya ba ko na minti guda. Akwai bayani a cikin sansanin Arsenal maganin cefano sabbin 'yan wasa. Shin ina aka kwana kan Christian Mosquera a cikin sansanin ƙungiyar? Menene bayani kan dan wasa Eberechi Eze na Crystal Palace da kuma Rodrigo da ma Rafael Leao da Anthony Gordon gabaki ɗaya? Akwai bayani. Shin yaya makomar dan wasa Ethan Nwaneri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal? Duka dai zan baka bayani ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo inda za mu nitsa mu yi ninƙaya a duniyar ƙwallon gaba don mu kama maka sahihan bayanai ziryan daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon gaba dangane da abubuwan da suke faruwa. Alhajin Allah, a wannan mataki tsunduma za mu yi kuma faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Eh ƙwarai daga nan za mu faro tun da yanzu an kammala Club World Cup, ba ruwanmu da maganan wasanni sai kuma wata mai zuwa watan Agusta. Nan da wata guda insha Allah za a fara sabuwar kakan wasa ranar wato 15 ga watan Agusta, gasar ajin Premier za a saka ƙwallo akan cawa a haumar wasanni. Amma kafin sannan Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci rahotanni da suke fitowa daga sansanin Newcastle United su ne abin da suke ba Liverpool ɗin ƙwarin gwiwa na cewar za ta iya ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewar Newcastle United ta yi tayin fam miliyan 70 ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt domin ganin cewa ta yunkura don ta ɗauko ɗan wasa wato Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina na wato Eintracht Frankfurt ɗin kamar da bayanai suka nuna. Bayanai sun tabbatar da cewa tabbas da yiwuwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt za ta yi watsi da wannan tai sakamakon cewar abin da take hari kan Hugo Ekitike shine kusa da fam miliyan 86 kamar da bayanai suka tabbatar, euro miliyan 100 kenan. Bayanai dai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din sun nuna cewa idan har Newcastle ta ce fano Hugo Ekitike a wannan kasuwa, to lallai ne Alexander Isak sai ya adabo da wannan ƙungiya, ko shi ko Anthony Gordon ko dan wasa Harvey Barnes ko Jacob Murphy, dole su sallami ɗaya daga cikin su. Menene abin da yasa haka? Bayanai sun nuna cewa Matsaloli na maganan kuɗaɗe da kuma dokokin da suke gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila su ne ake gani idan har Newcastle United bata bi a hankali ba za ta karya waɗannan dokoki, za kuma ta faɗa cikin matsala, kuma ana ganin hakan zai kai ta ga mataki mawuyaci a daidai wannan lokaci da ake shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Kasan bayanai ba sa taɓa ɓuya a duniyar ƙwallon ƙafa. Ina nan ina bincike na ni kaɗai, ina ta bincike na in shiga nan in fita nan malam, ana ta fafatawa. Kawai sai bayanin ya duro a gabana na cewar kakan da ta gabata ma idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da ƙyar ta haye rijiya a baya kan waɗannan dokoki ƙwarai da gaske. Kasan sai da suka zo kusan mintin ƙarshe kafin ya zama na cewar an rufe littattafan kakan wasan da ta gabata na can baya kenan. Ya zama da cewar an shiga watan Yuni, ƙarshen watan Yuni suka sallamar da 'yan wasa a sassanin ƙungiyar, musamman wato ɗan wasa Yankuba Minteh wanda shine ya taimaka musu domin ganin cewar sun tsallake waɗannan dokoki da ake tunanin za su shiri za su wato karya. Yankuba Minteh da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton daga Newcastle United daga karamar ƙungiya, kasan kuma kuɗin sa nawa? Fam miliyan 30 lokacin suka biya. Daga karamar ƙungiya fito ba kai tsaye aka ce fanar da shi fam miliyan 30 dan a taimaka ƙungiyar ta Newcastle United ta fito daga cikin wannan kalubalen. To yanzu a ce bayan wannan, a wannan kasuwan kawai Newcastle yanzu haka ta kashe kusan fam miliyan 154 in ka hada da shi Hugo Ekitike a cikin lissafin kenan. Dan yanzu ta ɗauki Anthony Elanga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, ta hada da James Trafford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley mai tsaron raga, gashi kuma yanzu tana nazarin ka dan wasa Hugo Ekitike wanda jimillarsa ana maganan ƙungiyar za ta kashe fam miliyan 154 da ta ɗauke su. To shi yasa magoya bayan Liverpool suke ganin cewa wannan cefane da wannan labari labari ne mai daɗi a gare su, suna ganin cewa suna iya ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa, kuma ƙungiyar ta Newcastle tana wannan shirye-shirye ne na raba gari da Alexander Isak kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin ƙungiyar. Maganin gaskiya shine duk ƙungiyar da take da Alexander Isak ta sani dole ne za ta wato ba shi dama a kodayaushe buga mata wasa, saboda shi ne mutumin da zai kasance lamba taranta, musamman a ƙungiyar da ya taka rawa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ya nuna kansa, ya gamsar da buga ba, kowa yana jin daɗin abin da yake. Babu yadda za a aikace za kuma ka je ka siyo wanda zai tallafa masa akan fan miliyan 100 ka zo ka ajiye shi abinci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ko akwai wani lauje a cikin naɗi a wannan cefane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United take shirin yi. Ina ga ɗan wasa Alexander Isak ya ga musu ne kai ni ba zan zauna ba, tafiya zan yi. Ina ga wataƙila abin da yake faruwa kenan, ko kuma wataƙila tayin da suka masa ne yake ganin kai ba zai amince da shi ba, kawai gwanda ya sauya shi ka ya bar ƙungiyar dangana wata ƙungiya. Duk waɗannan abubuwan suna iya faruwa, kuma la'akari da waɗannan bayanai indi har Newcastle da gaske za ta kammala ɗaukar ɗan wasa Hugo Ekitike ta samu mafita tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Gaskiya ina ga makomar Isak an riga an ja layi akan ta, magana ya riga da ya ƙare. Kalli ɓangaren gaban su mana, ga Isak yanzu haka, Jacob Murphy yana nan, Anthony Gordon shi ma yana nan a cikin lissafin, ga ɗan wasa wato Anthony Elanga da suka ɗauka daga Nottingham Forest karan kansa, ga Harvey Barnes. Kaga ana maganar mutum biyar kenan yanzu haka ba, mutum biyar yanzu haka, an ba lamba taron guda ɗaya ne, tunda Callum Wilson babu shi a cikin lissafin gaba ɗaya. Su ne ake ba manyan ake cewa za su ɗauka, kaji ana sayan ƴan kuɗi ana tura manyan wanda suka ƙare ana cewa za su ɗauka. To shine bayani. Ita ko Liverpool kamar da ka sani lamba tara nata sai a hankali ne wannan gurban. Diogo Jota ya tafi babu maganarsa kuma duk a duniyar ƙwallon gaba gabaki ɗaya bayan ya rasa ransa gabaki ɗaya. Darwin Núñez ba ne sun tabbatar da cewa har yanzu yana dakon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ne, saboda Napoli yake son dangana kamar da bayanai suka nuna, amma kuma ba zai ci gaba da jiransa har abada ba. Yawa komai ka san da lokacinsa a duniyar ƙwallo, daga zarar lokacin da aka ware abu ya wuce magana ya riga da ya kare. Bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan yana nan yana nazari kan makomarsa, kuma daga zarar lokacin jiran Napoli ya kare zai ɗauki jakarsa ya dangana wata ƙungiya. Bangarorin duka a halin yanzu dakon hukunci suke ƙwarai da gaske daga bakin dan wasa Darwin Núñez kafin a san yadda za a yi da shi a wannan kasuwa kamar da rahotanni suka nuna. To kaga yanzu idan Núñez zai tafi, ko fan miliyan 50 suka sayar da shi, sun ƙara samun kuɗi a sususu. Kuma duka cefanen Liverpool fa, duka cefanen Liverpool suna takaddun ta da kakan wasan da ta gabata. Yanzu an buɗe sabon shafi, in fan miliyan 150 ne suna iya kashewa su ɗauki wannan riskin, su yi la'akari da cewar in yi za su iya cin kofuna su biya wannan kuɗaɗen. Idan suka lashe kofuna magana ya riga da ya ƙare. Lissafi ne abin ai, magana lissafi ne gabaki ɗaya. Za a ce ga ta inda kuɗin suka fita ga kuma ta inda suka shigo, saboda ɗan ƙwallon da muka siyo ya zo ya biya wannan kuɗin. Shikin Isak in ya shiga tawagar Liverpool gaskiya akwai tashin hankali. Gama gaskiya kenan, in har suka dage suka sai Alexander Isak akwai babban tashin hankali a gasar ajin Premier. Matsalar shine kowa ma yanzu gyara kansa yake, amma ban da mai wala kowa ƙoƙari yake na ganin ya gyara kansa.
Ka kalli City ba, City sun sayi kusan mutum huɗu a wannan kasuwan yanzu haka. Liverpool ka ta kashe kusan fan miliyan 200 na ga maka maganin cefano sabbin 'yan wasa, ta sayi mutum huɗu ita ma. Arsenal ta haukace, duk inda ta ga ɗan ƙwallo yanzu saya take ita ma. Wuta kawai ta ɗauka. Tottenham ma tana nan tana cefananta cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Eh, ƙungiya guda ɗaya su ne dai shiru. Chelsea sun gama cefane har sun ci gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Sun gama da wannan. To amma a ce suna da Isak, ga Mo Salah, ga Cody Gakpo, ga ɗan wasa Luis Diaz idan ya zauna. Tsakiyar fili su ɗan wasa Florian Wirtz ɗan kuɗi suna nan. Ga sa Alexis McAllister ga baki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar Ryan Gravenberch da Curtis Jones. Akwai ɗiban yan kallo a cikin ina sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Liverpool ɗin yanzu haka bayanan suna ganin cewa idan har ɗan wasa Ibrahima Konate ba a samu mafita kan lamarin sa nan da 'yan kwanaki masu zuwa, Liverpool za ta tsindima shi a wannan kasuwa ta ɗaga ta ce duk mai sassa ya zo ɗauka, dan ba ta so ya zama da cewa an yi wannan rabuwa irin ta Trent Alexander-Arnold ya shammaci ƙungiyar cikin dare ya ɗauki jakarsa ya dangana sansanin Real Madrid. Dan rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Real Madrid tana aiki tukuru babu dare babu rana domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Ibrahima Konate akan yarjejeniyar kyauta a kakan wasa mai zuwa. Ƙarshen wannan kaka da muke shirin shiga shine shekara ta 2026. Real Madrid nazarin ta kenan a halin yanzu za ta mallaki Konate, za ta zaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, za ta jika musu aiki yacce ta musu kan lamarin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. To Liverpool ta ce ƙaryan ku, in dai har bai sabunta ba to ku tabbas a wannan kasuwan za mu tsindima shi a kasuwa, mu ma mu nemi mai saya. In muka samu tayin da muke so za mu sayar shi kenan. Kuma kar ka sha mamakin Madara su zo su ce za su ba da miliyan 30 tunda 50 ake so, ko su za su ba da 25. Ƙaramin aikin su ne, ka san su ai, wallahi ƙaramin aikin su ne wannan. Su ce to shikenan ga 10, ko kuma su ce ga 20, a'a ga 30 ku karɓa, ko ga 25 shikenan. Halin su ne. In kun ki karɓa shikenan sai su ce to ki sabunta contract. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka in ka kalli ɓangaren ta na tsaron baya tana buƙatar Konate ruwa a jallo, sai dai kuma in sun dage sun sai wani. Shi yasa suka fita neman Zaradin Hussein, sun ce barar da jihar Konsa. Joe Gomez dai kai ma ka san babu tabbas lamarin sa. Virgil van Dijk captain din ƙungiyar ne kake da tabbaci a kansa, sai kuma Ibrahima Konate, su biyu ne kawai. Bayan su ba kuwa. Duk da na ga wannan wasan sada zumuntan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Preston North End, dan wasa Andy Robertson ya buga ɓangaren tsaron baya ta ana ta zuga shi. Nace a fa wasan share fage ne na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Kar kaka ta kama ido ya zo ya ku ce bai iya ba. Shine inda matsalar ki, tunda kaga sun ce fano dan wasa Milos Kerkez a ɓangaren gurbin lamba, kuma ga Tsimikas. Yawa duk suna nan. Wallahi Liverpool suna da wayo. Sun gane cewa akwai matsala gurbin lamba uku suka saya, tsakiyar fili sun siyo dan kuɗi, ɓangaren gurbin lamba ta da suke ƙoƙarin inganta. In dan wasa Konate ya tafi su ƙara ce fano dan, wallahi sun yi dabara. Lissafi kenan. Sun ciro kuɗi sun kashe su ta hanyar da ya dace, sun inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin dan wasa Ibrahima Konate yadda zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Liverpool da ma Real Madrid take kallon sa, take kuma nazarin ɗaukar sa a wannan kasuwa a wannan ɓangaren. Alhajin Allah, baleka sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma ku dakata mana, ku dakata. Ƴan manyu na ga suna so sana a gaba suna ta min bayani wai ina musu wulakanci, ina musu sharhi, ina shiga ina fita a cikin sassanin ƙungiyar su ina musu dariya. Na muku ƙarya? Maganar gaske akwai ƙarya a cikin bayani na? Akwai. Kuma ina da tambaya. Tambaya na a wannan mataki shine wai shin wace ƙungiya ce ta taɓa samun nasara ba tare da ta kashe kuɗi ba? Ni tambaya na kenan. A radon Allah, ko Liverpool da zaka ce ba su ci fa ne ba a kakan da ta gabata, in ka kalli kuɗin da suka kashe wajen haɗa wannan toga sai ka kama bakinka. Alisson Becker mai tsaron ragar ƙungiyar fam miliyan 70 suka sayi shi. Van Dijk fam miliyan 85 suka cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Kowa fa idan ka ga ya samu nasara a duniyar ƙwallon kafa yanzu haka, wallahi sai ya kashe kuɗi. PSG ka san a bencin su ma kaɗai suna da fam miliyan 200 ga maka. A benci kawai suna da fam miliyan 200. Arsenal ma yanzu abin da take ƙoƙarin yi kenan, ta samu waɗannan kuɗaɗe masu nauyi ta kashe, ta zuba su a benci, ta kuma inganta wannan gurbi na lamba 9. Duk wata ƙungiya da take samun nasara a duniyar ƙwallo, nasara yana da tsada a duniyar ƙwallon zaka. Saboda ba inda za a yi sauran ɓangarorin sun kashe kuɗi sun sayi ƴan ƙwallo masu nagarta, kai ka ki kashe kuɗi ka ki tsaya kuma kai tunanin cewar za ka tafi wani hanya domin ganin cewar ka sha kan kowa ka samu nasara. Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake. To nazarin Sir Jim Ratcliffe kenan a Manchester United da shi da iyalin Glazer, abin da suke gani kenan. Ko da ba su kashe kuɗi ba, za su bi hanyoyin sauƙi su cefano matasan 'yan wasa, su inganta karamar ƙungiyar ta Manchester United, su dinga fito da 'yan wasa da karamar ƙungiyar zuwa tawagar farko, haka za su samu nasara. Wallahi lazi ƙarya kuke. Aladu kowa na da wannan karamar tawagar amma yake fita ya kar kuɗi ya siyi 'yan ball. Kai ba Barcelona ba, Ka rabu da Barcelona su ci gaba da yin abin su ne tunda su dama sun saba. Ba abin da suka ba san su da kashe kuɗi ba dama su tuntuni asalin ƙungiyar. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar, wannan karamar tawagar ita take taimaka musu wajen hiddo 'yan wasa. Josep Maria Bartomeu ne ya zo amfani da lokacin sa ya barnata kuɗi ya bar ƙungiyar a cikin damuwa. Gashi yanzu karamar tawagar ƙungiyar na La Masia shine abin da suke taimakon su. Amma a cikin sansanin Manchester United, ka san me rikicin da yake faruwa ne a halin yanzu? Sun ƙi cefanen kowa. Eh, sun ƙi cefanen kowa. Kuma gashi ba sa son kashe kuɗi, shine inda babban damuwan yake. Yawwa, kuma gashi su mamallaka ƙungiyar Ratcliffe ba son sa kuɗi, su ma iyalan Glazer ba sa son sa kuɗi domin taimaka ƙungiyar. Kana gani mamallaka Chelsea kuɗi suke cirewa daga asusunsu. Todd Boehly ɗura kuɗi yake a Chelsea domin ganin cewa an samu nasarori, saboda ya san dama akwai ƙalubale. Wanda ya zo ya sayi ƙungiyar a hannunsa, Roman Abramovich, mutum ne wanda ya mai da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kaman kwai. Lallaba sai ke kullum shi ƴan magoya bayan yake lallaba, saboda ya mai da su sun zama sakalu na nasara. Ko yaushe damuwarsu nasara ne. To shi yasa shi ma yake wannan ƙoƙarin, yana sayan ƴan ƙwallo domin ganin cewa ƙungiyar ta samu abin da take so. Yanzu dai abin da Man U take da shi akan sauran ƙungiyoyin nan kawai guda ɗaya shine tana da cikakken mako da za ta yi atisaye, sauran ba su da shi. Amma kuma sauran in ka duba suna cefane, ba za su gaji ba. Babu wani zance na gajiya ga baki ɗayan kai la'akari da irin cefanen da suke a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ashley Young, tsohon ɗan wasan Manchester United, ganawansa a shafin Sky Sports da wato wannan gidan jarida ƙwarai da gaske ya bayyana cewa kakan wasa mai zuwa babu uzuri ko na minti guda wa mai horo Ruben Amorim. Abin da ya faɗa kenan, ya ce yanzu ne kawai ko kuma a sallame shi gabaki ɗaya. Nasara kawai suke so a cikin sassanin ƙungiyar. Yace to kaga inda za a fara kunno wuta wa Ruben Amorim kenan. Kana ganin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar sun fara fitowa suna wannan jawabin, ka san kawai Amorim yana cikin tashin hankali kakan wasa mai zuwa. Ba wanda zai kalli abin ta ɓangaren mamallaka ƙungiyar ba abin da suke masa ba. Bayanin kawai zai kasance a kansa ne, shine baya ƙoƙari, shine ba a ka ɗan ƙwallo. Duk da shi ma ya ce a hankalinsa a kwance ke, ba maganar tashin hankali, akwai isasshen lokaci a kasuwar, kuma an sai ƴan ƙwallon ma yana da isasshen lokaci da zai aiki da su gabaki ɗaya a kakan wasa mai zuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, jerin 'yan wasan da Amorim baya buƙatar su gabaki ɗaya mutum biyar ɗin nan: Alejandro Garnacho, Marcus Rashford, Jadon Sancho, Anthony na ƙasar Brazil da Tyrell Malacia. Duka waɗannan 'yan wasa an ba su dama su dangana sansanin atisayen ƙungiyar domin yin atisayen su suma na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa daga misalin ƙarfe 5 na yamma. Daga 5 na yamma lokacin Amorim da shi da 'yan wasansa duka sun yi adabo da wannan sassani, to an sa halewa su Marcus Rashford su shiga ta ƙofar baya domin ganin cewa sun yi wannan atisaye kamar da bayanai suka nuna su ma nasu a karan kansu. Za su samu ƙarshen mako mai zuwa a kyauta. Sakamakon cewar tawagar 'yan wasan Manchester United za su dangana birnin Stockholm ta ƙasar Sweden domin ganin cewar sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. To wannan lokacin Rashford da mutanensa za su samu isasshen lokaci a sansanin atisayen ƙungiyar Carrington domin ci gaba da yin atisayen su ba tare da wasu dokoki ko ka'idoji ba kamar da bayanai suka nuna. Su ma sun zama alagagai. Matsalan ba wanda yake zuwa neman su ne, in ma an zo kwan gaba kwan ba ake ta kamar ƙungiyar da suke so zuwa neman yan wasan ba su da kuɗi da su ba. Yadda ka san manyan duk san ma kar lamarin manyu ba. Dan ga maka kun saukan Qur'ani gaskiya. Da wani babana ya ce ya kamata fa manyan nan sai an musu saukan Qur'ani ne, wai aje a samu wani malami a misau ya ga masa su kawo wani abu a masa saukan Qur'ani. Nace to shikenan, ba damuwa, za mu zanta da su mu ga yadda lamarin zai kasance. Ka san shi dan Arsenal ne yayi, dan Arsenal ne. To Manchester United ɗin dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske akwai wato tayi da aka yi mata ɗaukar ɗan wasa Dusan Vlahovic a wannan kasuwa, amma hankalinta yana nan akan Bryan Mbeumo. Yanzu haka ba ta da nazarin yin komai sai ta kammala ɗaukar ɗan wasa Bryan Mbeumo. Na ga Mbeumo ma ya koma sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Ya zaman sa kawai a can su sayar da mai suna ɗaya Yoane Wissa nan ya tafi Tottenham kawai shikenan, ko shi Mbeumo a sayarwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Magana ya riga da ya kare. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Manchester United ɓangaren da ta tuntuɓi jami'in ɗan wasa Corentin Tolisso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon domin ganin cewa sun tattauna yadda za a yi ɗan wasan ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. An bayyana cewa abin da Manchester United ta masa bayani shirye-shiryenta da kuma abin da take son cimma a shekaru masu zuwa ya ji hankalinsa. Shi yasa bayanan suke nuna cewa ƙwarai da gaske ɗan wasan kamar yana da sha'awar dangana birnin Manchester, amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon bayanai sun tabbatar da cewa ba ta son raba gari da kaftin ɗinta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tana so ta ajiye kaftin ɗinta da ci gaba da murza mata leda a cewar rahotanni. To kaji dai.
Kaji sai dai su bai ba su ɗan sauƙi kuɗi. Tolisso fa ya buga gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus ma ya gaji. Ya buga Bayern ma. Tolisso fa, Tolisso ai tun shekara ta 2016 ina ganin san Tolisso ake zuga su ne manyan shoko. Za su zo za su yi bala'i a Bayern, za su yi kaza. Tolisso yana Lyon yana ƙwallo. Manyan suna so su saye shi. Ko da ke tun lokacin masu naɗin suna ba su burbudi ai. Lokacin su ta gama kusan shekara 60 aka ɗauki shaka ba mun yaje na buga musu ƙwallo. Lokacin Louis van Gaal ya dage lalle lalle sai ya ci Bruno Thomas Muller ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manyan ba sun daɗe suna shirme. Allah ya sauke wannan ƙungiyar su manyan kaji. Alhajin Allah, mu je birnin Barcelona mu ji bayanai da suke fitowa kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Bikin dai Lamine Yamal na cika shekara 18 nan yana son zama bala'i wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da cewar mai horaswa Hansi Flick ya sa hali ai wannan biki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona karan kanta ta sa hali ai wannan biki, 'yan wasan ƙungiyar su Robert Lewandowski, Gavi, Dani Olmo, duk 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya sun halarci wannan biki na Lamine Yamal lokacin da ya cika shekara 18 ƙwarai da gaske. Amma kuma yanzu haka bayanai da suke fitowa daga ƙasar Sifaniya sun tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Sifaniya ta shiga bincike a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ta sani shin menene ainihin abin da ya faru dangane da maganar wadanni. Ka san wada ai, wada da ka sani dai su ne aka gayyata domin ganin cewar sun dangana wannan biki na Lamine Yamal, sun kuma kayatar da mutanen da suka je wannan biki ƙwarai da gaske na cika shekara 18 na wannan matashin dan wasa. To ana gani kamar akwai wani doka da aka karya ne, an ci zarafin waɗannan mutane a wannan waje, shine abin da ake gani shi sa gwamnati ta shiga wannan binciken. Amma ɗaya daga cikin waɗannan mutanen su wadannan da ya halarci wannan biki ya tabbatar da cewa babu mutumin da ya ci zarafinsa a wannan wurin. Ya ce babu wanda ya ci zarafinsu, kuma su mutane ne da suka je wannan wuri na bikin cika shekara 18 na Lamine Yamal suka taka rawa tare da neman kuɗinsu ta hanyar da ya dace. Ya ce ta hanyar da ya dace suka yi wannan aiki kuma sun yi abin da suke so ne kamar da suka tsara shi a cewarsa. Yake shi ya gagara fahimtar duk wani bayani da yake fitowa na mutane da suke ƙoƙarin kalmasa wannan lamarin ya zama wani abu daban. Ya ce su ma mutane ne kamar da kowa ke tunani, shi mutum ne kuma dole su fita su nemi kuɗi ta hanyar da ya dace kamar da ya bayyana. Wani ɓangare bayanai sun tabbatar da cewa wani mutumin shi ma a nasa ɓangaren ɗaya daga cikin wadannin da ya halarci wannan biki suka je kuma suka nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali tare da taka rawa ta hanyar da dace, ya bayyana cewa bai yarda da dukkan wani bayani da yake fitowa daga wato uwar ƙungiyar wadannin ba a ƙasar Sifaniya. Yawwa, ya ce kawai su mutane ne da suke son cin zarafin kansu. Ya ce shekaru da dama wannan ƙungiya ƙwarai da gaske ta kasance ƙungiya ne wanda take kawo koma baya waɗannan mutane su karan kansu, kamar yadda ɗaya daga cikin sai bayyana. Ya bayyana cewar suna so ne su dakatar da su daga yin aikin su, daga yin kuma abin da suke jin daɗin sa a cewar sa. Yake suna aiki ne a matsayin su na mutane wanda suke neman na kashewa su ma a cikin aljihunsu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar ta yaya za a yi a ce mutane waɗanda suke da wata matsala a jikinsu za a hana su yin abin da suke so ko a hana su neman kuɗi? Abu ne wanda ba zai yi ba. Ya ce su ba birra ba ne, su mutane ne, don haka dole a ƙyale su su yi abin da suke so kuma su nemi kuɗi ta hanyar da ya dace. Bayanan kenan da suke fito a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka nuna. Amma duk da haka gwamnatin ƙasar Spaniya bata janye wannan bayani na bincike ba. Ana nan ana wannan binciken kamar da bayanai suka nuna. Barcelona ta san waɗannan abubuwan suna tafiya, ta san da wannan bincike da aka saka ayi, amma kuma ta ɓita ce komai. Duk da tana bibiyar lamarin mataki-mataki, tana sanin yanayin yadda abubuwa suke tafiya gabaki ɗaya kamar da rahotanni suka nuna. Babban damuwan Barcelona a daidai wannan gabar shine ta san halin da Lamine Yamal ke ciki, kuma la'akari da irin waɗannan bayanai, duk da mutum biyu ba su isa su amsa abin da ya kamata ƙungiya ta amsa ko kuma wani ɓangare na jama'a su amsa ba, amma waɗannan bayanan ƙwarai da gaske bayanai ne wanda dole za su ƙara ƙwarin gwiwa Lamine Yamal ko shakka babu. To a ci zarafin su na me masu su da aka tura suka je neman kuɗi? Yau shi ne dai zarafin su na me za a ci? Ɗan ƙwallo ne duk a wurin, kowa da kuɗaɗensa. Iyakaci ku ƙayatar da su, ba kusa da su za ku zo ba, ku ƙayatar da su ne ku tafiyar ku, magana ya riga da ya ƙare shi kenan. Ka san me shi yasa Toni Kroos ya faɗa, ya ce akwai ababe da dama a cikin ƙwallon kafa, ba wai murzali dan kawai ba ne. Yace akwai abubuwa da yawa a wajen ƙwallon kafa wanda suke shigowa cikin filin wasa domin ganin kyau sun ba kuma baya. Yace sai dai mu jira mu ga yadda Lamine Yamal zai mai da martani kan waɗannan abubuwa. Ka san yanzu ya fara girma, bari mu gani. Ka san shi mutum ne wanda ya kasance bai ma san menene matsin lamba ba ga baki ɗaya rayuwarsa.
Saboda a duk lokacin da matsin lamba ya kamata a ce ya hau kansa ko ya kungiyarsa, a nan ne ke sake jiki ya taka wasa ta hanyar da dace. Bari mu ga kakan wasa mai zuwa da zai mai da martani kan dukkan waɗannan bayanai da suke fito a kansa, farawa daga matakin 'yan mata da ya kwasa ƙwarai da gaske a farkon hutunsa, da kuma wannan mataki da aka zo na bikinsa na cika shekara 18, ana ta kawo bayanai gabas da yamma, kudu da arewa. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance ko shakka ba. Ku ga manya ya ƙyale min dan wasa na. Yau ku ga masa ya ƙyale min dan kulluna. Shine kawai bayanan a daidai wannan gabar. Waɗannan abubuwan suna iya janye hankalinka ka koma tunanin wani abu daban, suna iya janye hankalinka ka ɗauke hankalinka akan harkar ƙwallon kafa koma wani abu daban. Amma na yarda da abin da na shuka a ni kam, kuma za mu girbe shi kakan wasa mai zuwa cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa tana kallon ɗan wasa Brian Zaragoza a daidai lokacin da take nazarin cewa ɗan wasa Luis Diaz tsada gare shi, Marcus Rashford ɗaukansa shi ma sai an kar kuɗi, amma tana ganin Brian Zaragoza shine mutumin da zai bata mafita cikin kwanciyar hankali kuma mafita mai arha, domin ganin cewa ta ɗauke shi bayan ƙulle yarjejeniya da ƙungiyarsa a cikin rahotanni. To kaga in dai ba a ɗauki Luis Diaz ko ɗan wasa Marcus Rashford, Brian Zaragoza ko ranar ƙarshe ne ta kasuwa, Barcelona in ta je ta bugi ƙofarsa ta ce masa ya ne baba, muna buƙatar ka fa ka zo, zai ɗauki jakarsa ya taho ba tare da ɓata lokaci ba. Ba zai ma yi nazari akan lamarin ba zai to kuma na ga kamar tsohon ɗan wasan Barcelona ne shi ma Brian Zaragoza. Kaga gida zai dawo, gida zai dawo ƙwarai da gaske, kamar da Alvaro Carreras shi ma ya koma gida a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Babana mu dangana sansanin Real Madrid mu ji yadda abubuwa suke tafiya. Alvaro Carreras ya dawo gida. Alvaro Carreras ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta tabbatar da kammala ɗaukar sa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ta tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniya da uwar ƙungiyarsa ta Benfica domin ganin cewa ta ɗauke shi. Kuma ɗan wasan ana sa ran cewa zai ranta bano akan kontragi shekaru 6 daga zaran ya dangana sansanin ƙungiyar. Real Madrid da bayanai sun tabbatar da cewa za ta gabatar da shi a ranar Talata mai zuwa a gaban magoya bayanta domin ganin cewa ya shiga tawagar Xabi Alonso a shirye-shiryen su suma na tunkarar sabuwar kakan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, ko da ke shi ma ya murzali da a gasar cin kofin Club World Cup da ƙungiyarsa ta Benfica. Ya buga musu wasa kuma har zagaye na 16 sun je. Eh ƙwarai, har zagaye ma yana buƙatar hutu, kaga da gyaran taɓano kan contract sai tafi, in an gabatar da shi sai je shi ma ɗan ƙarasa shan iska kafin ya zama da cewar an da sansanin atisaye an fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Sosai ma kuwa tun da ƙarshen watan Yulin nan za su dawo. Yau nan da makonni 2 zaka ji an ce ma to shikenan an buɗe sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, 'yan wasa sun fara dangana daga sassa daban-daban domin fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. To a nan ne za mu ga Carreras shi ma ya sanya rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya kuma shiga fafutukar neman gurbin Murzalida a cikin sansanin ƙungiyar. Dan maganar gaskiya, irin rawar da Fran Garcia ya taka a Club World Cup ɗin nan fa sai kayi da gaske kafin ka karɓi gurbin nan a hannunsa. Sai kayi da gaske. Kuma na ga maka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ɗan ƙwallo mai bin doka da ƙa'idojin mai horaswa. Billahi lazi na ga maka wannan sun fi kowa hatsari. Su ba su iya ba sai na tsiya. Zai je duk abin da mai horaswa zai ga masa zai abin mataki mataki, ina ga maka. Wallahi ka ji tsoron irin waɗannan ƴan ƙwallon, suna da hatsarin gaske. Sai ka rasa menene abin da ya iya ma aka bar shi a filin, amma kuma shi ne yake ainihin abin da mai horaswa yake buƙata. Mai horaswa ba zai taɓa so ya taɓa shi ba, sai ka kullum shi ke buga. To Carreras sai ka yi da gaske. A Carreras sai ka yi da gaske. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Kazalika a gefe guda, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez bayanai sun tabbatar da cewa ya lashe takobin kashe kuɗi euro miliyan 100 akan duk ɗan wasan tsakiyar da yake ganin wannan kuɗin ya dace da shi. Yau amma ce ba zai asaran kuɗinsa ba, ba zai asaran kuɗi ya kashe kuɗi akan karin banza akan wani ɗan wasan da yake ganin darajarsa bata kai wannan kuɗi euro miliyan 100 ba kamar da bayanai suka nuna. Rahotannin sun bayyana cewa da a ce Rodri yana kasuwa, da Florentino Perez sai ya fita 100% domin ganin cewa ya ɗauke shi. Yau amma yanzu babu shi a kasuwar, shi ne inda babban damuwa take, kuma yana ganin babu wani ɗan ƙwallo da ya dace da wannan kuɗin. Ya ce a'a, da a ce Rodri yana da lafiya dai. Da Rodri lafiyarsa kalau ba murmurewa ke daga rauni ba yana ƙoƙarin dawowa ba. A shekarun sannan shine mutumin da ya kamata Madrid Jesus su dake shi. Wallahi suna kashi in suka dake, tunda na daɗe na bayani ɗan ƙasar Spaniya gida zai dawo. Kuma yanzu Real Madrid na gane ta riƙe wuta wajen sayan 'yan ƙasar Spaniya nan. Zaradin Hussein ɗan Spaniya. Ga ɗan wasa da suka so Alvaro Carreras, shi ma ainihin ɗan ƙasar Spaniya ne. Sosai mako a cikin sansanin ƙungiyar gaba gida. Trent Alexander-Arnold ne kawai ɗan asalin ƙasar Ingila da ya dangana cikin sansanin ƙungiyar a wannan kasuwa. Allah da an suka samu Rodri nan suka take shi a tsakiyar fili. Na ga maka Alonso kawai sai dai ka ga yana dariya a bakin layi. Ya samu ma'aikaci shine zai kasa Ya raba, ya raka, ya tare, sai kuma ya sake cin kyautar Ballon d'Or a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sai mu ga ya Vinicius Junior zai yi. Amma kuma abin ba zai faru ba yanzu, tunda daga zaran ya murmurin ma an ƙara murzali da kakan wasa guda shikenan. Ya cika shekara 30, magana ya riga da ya ƙare. Madrid ba za su taɓa sayan ɗan shekara 30 ba ko idan su ya rufe ni. Da dai sun saya, amma banda yanzu, tsarin ƙwallon kafan zamani kenan a daidai wannan lokaci. To, na yi maganar Vinicius Junior da kyautar Ballon d'Or a daidai wannan lokaci, amma damuwar mu ba wannan magana na kyautar Ballon d'Or ba ne, damuwar mu shin yaya makomar ɗan wasa Vinicius Junior take a cikin sassanin wannan ƙungiya. Akwai rikici ba? A akwai rikici babana. Dangane da makomar Vinicius Junior, an bayyana cewa akwai wata tashin tashina da take ƙoƙarin kunno kai a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu kan maganar sabunta contractin Vinicius Junior. Bangaren Vinicius Junior suna ganin cewa lokacin da ƙasar Saudi Arabia ta zo tana son ɗaukan Vinicius Junior, Vinicius aka yi masa tayi mai romo, tayi mai kauri, suka yi wani haɗin kauri suka bashi. Vinicius yake ba zai dangana ƙungiyar ba, suna tunanin Real Madrid ne za ta ɗauki wato wannan asarar ta ɗora a kanta ta kuma biya shi kuɗin da take ganin ya kamata a ce ya samu a wannan sau shiƙa zuwa ƙasar Saudi Arabia. To haka ba ta samu ba. To kuma suna ganin ita ƙungiyar ta Real Madrid yanzu ta gaya musu, kai, ba za mu ba ku wani kuɗi wai don Vinicius ya yi watsi da wata contract a wani wuri ba. Mu kan muka sani. Ba da bakin mu ya watsi da wannan contract ba. An dai gaya mana mun sani, amma kuma mu ce masa ya watsi da shi ba, shi ya yanke wannan hukunci, dan haka ba ruwan mu. Abinda Madara take cewa kenan. Rikicin kuma duka ya kare ne akan matakin kuɗin albashi, kuɗin albashi. Madrid ta rantse babu ɗan ƙwallon da isa ya haura albashin da Vinicius Junior da wato ɗan wasa Kylian Mbappe ke ɗauka a cikin sansanin ƙungiyar. Vinicius ko da mutanensa sun dage. Nace wai ma tsaya. Ba an riga an kulle yarjejeniyar contract Vinicius ɗin nan ba, ya suke ƙoƙarin kunno wuta ne? Ko dai bayanin da Alonso aka bashi dama na cewa duk wanda yake son ajiyewa ajiye ne. Ake so shi ma Vinicius din a sallame shi daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Maganar gaskiya shine bayanai sun tabbatar da cewa idan da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold bai samu rauni ba karawa da PSG, babu abin da zai sa Vinicius Junior fara wannan karawa. A cikin rahotanni kenan, Alonso ya riga yanke wannan hukunci tuntuni. Magayani na ne, ƙungiya tana iya ɓoye ɗan wasa guda ɗaya wanda ba zai iya tallafa domin ganin cewa an tura an tare abokan karawa a gida, an sanya masa matsin lamba, an yi wannan pressing a turancen ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ta iya ɓoye mutum biyu ba, amma za ta iya ɓoye na mutum ɗaya. An yi wa 'yan wasa da dama duk an ba su sauƙi, sun kuma ci riba ƙungiyoyin sa tare da wato lambobi da waɗannan 'yan wasan suke kawowa. Amma bayan da za a ce kana cin ƙwallo 15, maganar gaskiya, ƙwallo 15 a ce wai kai kaɗai ne za a ƙyale ka, kai abin da kake so, sai dai kai a sha maka wahala a ƙwallo 15. A'a, ba kai kwa ai ko Gonzalo Garcia in yi da kikircin sa yanzu zai ka 15. Gonzalo Garcia in yi kaga irin su Mbappe mai sha maka 40, ehe, wannan zaka iya sallamar da komai naka saboda ka bashi abin da yake so, ya taka maka rawa, ya zira maka kwallaye. Abin da ake buƙata kenan. Vinicius bai taba cin ƙwallo 40 a tarihin sa na Bundesliga ba, kuma ba zai ci ba. Abin da nake ga kanina ke nace masa, kai ka san shekarun Vinicius Junior ko yana ƙwallo a Real Madrid? Ka san dan wasa Kylian Mbappe sau nawa yana cin ƙwallo 40 40 a kakan wasa? Yace mun ai gasar cin kofin Liga ne kaza kaza. Nace masa a gasar zakaru bayi ne, ka duba lambobinsa a gasar zakaru sai ka ɗora hannu aka. Magana suke da kansu. Gashi a sansanin Real Madrid din gasar cin kofin La Liga shekararsa ta farko takalmin zinare ya lashe. Shekararsa ta takalmin zinare ba ma na La Liga ba, ficicin kawai ba, har da takalmin zinare ta nahiyar Turai. Babana wanda ya iya iya ne ba, wanda ya iya ya huta ne kawai. In babu masanin raga ne hakan kuma ya sha wuya ma farkon kakan wasan har zuwa kusan watan Disamba kafin ya farfado. Da a ce tun farkon kaka ya fara wannan ba da ci ƙwallo 60. To shine amma an karkare kakan wasa Mbappe ƙwallo 44 yake da shi. Ya ninka Vinicius Junior, ya bashi wasu ma kyauta ce masa gagara basa ka aji. Wanda ya iya iya, wanda ya iya ya huta shine kawai bayanin da zan ga maka. Madrid shi yasa ba zan ga hankali ba kan lamarin sabon contract nan ba. Duk hukuncin da yake can masa shi ya ji gurin, ba za a bashi kuɗin da yake so ba, in ya ga dama ya kai Abuja. Bayanai dai sun tabbatar da cewa tun a sanyin safiyar ranar Litinin ɗin da ta gabata, dan wasa Victor Gyökeres ya ɗauki jakarsa ya ce to birnin London salamu alaikum. Yawwa, sai abin da ya tura buzu na yanzu tun da yarjejeniya ta kullu. Yawwa, dan haka Victor Gyökeres ya ji ya jibge jakakkunansa kawai jira yake a masa gwaje-gwajen lafiya, a bashi takardu ya sanya hannu akai, ya saka rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. In ta kama ma ya dangana ƙasar Sifaniya ne ya kasance tare da tawagar ƙungiyar ta Arsenal, zai tafi abinsa. Yawa, shi a shirye yake. Na gane Gyökeres ɗin nan ya fi damuwa ma ya koma sansanin Arsenal fiye da dan wasa Benjamin Sesko billahi ya fi shi ma damuwa.
To kaga dai yanzu bayanai sun tabbatar da cewa kamar da ka sani dama yarjejeniya ta kullu euro miliyan 63 ƙwarai da gaske da ɗigo biyar bayan jami'in ɗan wasan ya sahale wa kuɗaɗensa na albashi, ko in ce kuɗaɗen da zai samu na kuɗaɗensa da zai shiga aljihunsa bayan wannan yarjejeniya ta kullu. Ya sahale kusan euro miliyan 2. Shine wannan kuɗin kaga ta karkare akan matakin euro miliyan 63.5. Dama ƙungiyar ta Sporting yaƙin ta shine sallamar jami'insa da zata yi. Dan ka san kowane jami'a duk yarjejeniya akwai kuɗin safar, dole sai an ware masa su. Dole sai an ware masa su, kamar yadda PSG ta yi mahaifin Neymar tun da shine jami'in sa euro miliyan 40 ya samu lokacin da Neymar ya so sheka daga Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A wallahi ko yaro na ne sai na gaya masa ya tafi. Ƙarya kuke, euro miliyan 40 wallahi sai ka tafi. Zan ce masa kai kar ka kuskura ka ce mun kuma ya ɗauki jakar ka mu tafi ƙasar Faransa za mu dangana. Ba wani dogon zance ina ga maka. To yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din dai bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Christian Mosquera na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica shi ma a ranar Litinin din yayi adabo da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia domin ganin cewar ya dangana sansanin Arsenal bayan ya tabbata cewar Arsenal ta kulle yarjejeniya da Valencia domin ɗaukan wannan dan wasa. Rahotannin sun bayyana cewar euro miliyan 13 tare da kuɗaɗen ƙari shine abin da wannan yarjejeniya ta kulli akai, kuma shine kuɗin da Arsenal za ta biya domin mallakar ɗan wasa Christian Mosquera. Bayanai sun tabbatar da cewa nan da awa 24 zuwa 48 Christian Mosquera zai ɗauki jakarsa ya dangana birnin London domin yin gwaje-gwajen lafiya ya kuma saba sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Babana kan Arsenal na ci da wuta. Yana matuƙar ci da wuta a daidai wannan lokaci. In baka manta ba, a ƙarshen kakan da ta gabata a ta cewa kai in ya tuno abin da Arsenal take shirin yi a kasuwar musanya ɗan wasan nan ma sai ya ji kamar ya fashe da kuka tsabaragen daɗi, kamar ya rusa ihu. Eh gashi kana gani da idan ka yanzu sun ɗauki kusan mutum huɗu ma ba su haƙura ba, sun riƙe wuta kawai, ɗan wasa kawai suke saya duk wanda suka gani in kai mai nagarta ne, tun da dama suna da shirye-shiryen su, sai dai kawai a jefa ka a cikin lissafi, ko kuma dama kana cikin lissafin sai dai a tuntuɓi ƙungiyar ka a ce to ya ne nawa za ku sayar, in ba za ku sayar ba nawa kuke buƙata domin ganin cewa kun janye maganin ba za ku sayar din ba, sai a ga ya abubuwa za su kasance. Dan wasa Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ana sa ran cewa a ranar Talatan nan Arsenal za ta tabbatar da kammala ɗaukarsa. Madueke dai ɗan wasa ne da bayanai suka tabbatar da cewa ya dangana sansanin Arsenal, ya yi gwajin lafiyarsa a ranar Litinin da ta gabata. Abin da ya rage kawai shine sanarwa a hukumance. Daga nan dan zai zama ɗan wasa na huɗu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ɗauka a wannan kasuwa. Ni na huɗu ne ma ko na uku. Arsenal ne ma dole su fitar da kai a lissafi da irin wannan yarjejeniyar da suke kulla cikin kwanciyar hankali ba tare da ɓata lokaci ba. Ai na san sun ɗauki Martin Zubimendi kam, sun haɗa da Kepa Arrizabalaga mai tsaron raga. Bayan shi sai wa? Sai Noni Madueke yanzu na uku, Gyökeres na huɗu, Christian Mosquera na biyar, to sai kuma wane ne? Eberechi Eze ne ko Rodrigo ake zance. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shirya tunkaran Crystal Palace a wannan makon kuma domin ganin cewa an ɗora daga inda aka tsaya a tattaunawar ɗaukan wannan ɗan wasa. Damuwar Arsenal dai shine wannan kuɗin da za a biya. Ka gane kuɗin da za a biya shine inda damuwar Arsenal yake, kuma shine abin da take so a ƙara nutsawa domin a tattauna a san ina ne zancen ya kwana a halin yanzu. Arsenal tana son ɗaukan ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Rafael Leao na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, Anthony Gordon na Newcastle United, amma kuma sai dai idan har kamar da bayanai suka nuna Arsenal ɗin ta sallamar da ɗaya daga cikin 'yan wasan ta na gefe kafin ta ɗauki wannan, wato ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ko duka biyu daga cikinsu. Eberechi Eze yanzu shine kan gaba a cikin lissafin kawai. Sun fi mai da hankali akan Eberechi Eze, wanda ana ganin idan har Arsenal bata sallamar da wani ɗan wasa a gefen su Martinelli nan ba, to zai yiwu ta ɗauki su Rodrigo nan gaskiya. Abinda bayanai suke ƙara nuna kenan, duk da ana ta ɗan tura tura, ka gane ana ɗan turawa ana so ɗan wasa Leandro Trossard da bar ƙungiyar. Rahotanni suna ci gaba da alakanta shi da barin ƙungiyar, ana ɗan tura hankali hankali. Ka san da daga farko Gabriel Martinelli ake tura, amma yanzu Trossard shine mutumin da ake ɗan ingiza shi. Ka san akwai wanda sai a ɗan ingiza su, ingiza ka ce ɗan jika, ka gane ɗan jika. Shikenan daga ba sai a ce to shikenan kai haƙuri, ka je kawai mun gode, bari mu kawo wanda zai inganta mana wannan gurban. Fafutukar mu damun mu shine kaka mai zuwa mu lashe kofi mai nauyi. Shikenan magana ya riga da sai ka an ɗauko wanda ba baka taɓa tsammani ba. To a daidai wannan lokaci ne bayanai suna ƙara nana da cewa Arsenal ɗin watakila daga zaran ta kammala Victor Gyökeres shikenan za ta yunkura ta cefano Eberechi Eze, wanda Eberechi Eze ka sani gasar ajin Premier yake, yana da gogewar gasar ajin Premier kuma ya taka rawa, kuma ka san shi senior man ne.
A ya iya ne yana mata yanga, ya iya ma a wani matakin za ka iya cewa bai san ya iya ba, saboda iyawan ta yi yawa har zuba take, ana so a san wa wasu wannan iyawa. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun kasa kunne shi baban Umar ya kira da sassa yana ta jawabi ta inda ya shiga ba ta kai kasan magoya bayan Arsenal in suka fara jawabi akan ƙungiyar sai ka rantse ka ce wahayi ake musu ba. Billahi lazi na ga maka da shi da sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ba Allah sarki ni kai ina ka bi direban trailer ne ko dai trailer naka tunda madarasa ko PSG ne suka ma faci har yanzu baka sai taya ba ne. Za mu nemi ka, za a san yadda za a yi kakan wasa ta kusa ta kama ba. Ya aka yi baka ara wa Chelsea sun tafi rally ba? Bayanai sun tabbatar da cewar Ethan Nwaneri ɗan wasa ne wanda Borussia Dortmund ta bashi mafita a cikin lissafi na ganin ya bi irin sahun da Jude Bellingham ya bi a tarihinsa na murza leda. Daga Borussia Dortmund sai Real Madrid, abin da suka so su gwada masa kenan yake amincewa da shi. Yawwa, yanzu dai an bayyana cewar a makon nan Arsenal za ta yi tayi wa ɗan wasa Ethan Nwaneri, kuma ana sa ran zai san ranta bano a cikin contracting ya kuma ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda ɓangarorin duka yanzu bayanai sun tabbatar da cewa an samu mafita. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din da ɓangaren ɗan wasan wato Ethan Nwaneri suna da aniyar haɗuwa a tsakiya. Kowa dai ba a biya masa buƙata ba, amma a biya ɗan wasan buƙata ya ci gaba da zama inda ake so, shine abin da bayanai suka nuna a cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Kai mu karkare ta a Chelsea, zakaru a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon ƙafa. Ka san akwai wani tsiya da na gani na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, suka ce wai ɗan wasa Noni Madueke idan ya je sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya shiga cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar, za a zagaye shi baki ɗaya dan a ga ainihin lambar yabo na gasar cin kofin Club World Cup, saboda a ƙungiyar gabaki ɗaya ba wanda ya taɓa ganin wannan lambar yabo. Na yi dariya har na gaji. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne suke faɗin haka a cikin sansanin ƙungiyar a ɗakin canja kaya, kamar yadda bayanai suka nuna. Haba, wannan ya gani mana Martin Odegaard lokacin da yake Real Madrid, ya gani lokacin aka je aka lashe da su Cristiano Ronaldo a shekara ta 2014 mana. 2015 ma yana cikin sansa, oke 2015 ba su ci gasar cin kofin zakaru ba. 16 ma yana nan aka ci ga, ko da yake ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad aro, amma ai zai gani ya je ya zauna a Real Madrid ya ga waɗannan abubuwan gabaki ɗaya san su. Bayan shi ba ya kamata a ce akwai wani gogagge wanda ya buga ƙwallo mana a wata ƙungiya babba. Gyökeres fa, Gyökeres bai taɓa cin komai ba, kuma kaga sabo Kai Havertz ya lashe gasar cin kofin Club World Cup da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, idan dai ba kuskure nake ba. Shekara ta 2021 nan ba da ya zira ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, ya kamata wannan shekarar shi ma yana da wannan lambar yaba. To ne tsiyar ku bata kai ba, shine abin da zan gaya muku. Jorginho ma ya zo da shi. Jorginho har da kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan ya yi yaƙin neman lashe kyautar Ballon d'Or. Ba sabon abu ba ne. Ya ba sabon abu ba ne gaskiya. Ku ci gaba da tsiyar ku dai. In kuma kuna maganar sabon salo na gasar cin kofin Club World Cup ɗin da aka kawo ne, to mun yadda. Wannan kan naku ne, naku ne, mun yadda, magana ya riga da ya ƙare. Dan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar daga bakin sa na cewa yake mutane da yawa a duniyar ƙwallon gaba sun faɗi maganganun banza da yawa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kakan wasa gaba ki ɗaya. Nace amma maganar gaskiya, in aka dubi kalaman da mutane suka yi, Cole Palmer akwai gaskiya a ciki ko babu, shine abin da zaka yi nazari akai. Kai dai ka ce kun yi ƙoƙari a Club World Cup kawai shikenan abokina. Kun yi ƙoƙari kuma wallahi kowa yadda kun yi ƙoƙari, saboda kun kama ƙungiyar da ba wanda ya taɓa tsammanin za ku binne ta, kun binne ta da ranta. Sai ku yaba kanku, ku ji daɗin abin da kuka yi a wuce wajen. Enzo Maresca mai horar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shi ma karan kansa ya bayyana cewar saƙon da ya tura ɗan wasan tun daga mintin farko shine 'yan wasan daga zarar sun shiga fili an sa ƙwallo an fara buga, su saka tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG su gane cewar sun zo wannan filin wasa ne da zammar samun nasarar lashe wannan kara. Yake shirin yayi kyau, lissafin ta kai musu. Manya zo na ta mun wani bayani bayan an tashi a wasa da cewar tsohon kaset ne, tsohon kaset ne. Eh, sabon kaset yanzu sai dai shirin tunkaran sabuwar kakan wasa gaskiya shine. Amma kana ta maganar dabarun wasa, salon wasan da an riga an gama shi, yasa da ci maka tsohon kaset ne ai. Ya zama tsohon kaset. An riga an gama wannan jawabin gaba ki ɗaya. Chelsea dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ba ta da aniyar cefano sabon mai tsaron raga. Robert Sanchez da shi da Philip Jorgensen ne za su yi yaƙin neman gurbin lamba ɗaya a kakan wasa mai zuwa. Wallahi na ganin bayani na ce billahi azum mutanen nan suna ƙoƙarin yaudaran kansu saboda sun lashe wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ka san me? Kar ka sha mamakin an sake buga wannan wasan PSG su doke Chelsea ba. Billahi azum na ga maka. Wannan dai sun yi, ka san matsalar wasan kwaf ɗaya kenan, tana iya auren ka. Ka kwaf da duk wanda ka kama kwaf ɗayan nan wallahi ka je ka ci kofin.
Ba ɓata lokaci, amma ana sake buga wasan sai ka sha mamaki. Kuma maganin gaskiya, yanzu in aka ce za a ɗauki ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon gaba, a kalli kowa ɗaya bayan ɗaya, a ce za a cire wanda duk duniya babu irinsu. Chelsea ce yanzu take riƙe da kofin kambun zakarun na wato ita ce zakara a duniyar ƙwallon kafa na ƙungiyoyi gaba ɗaya, tunda ta lashe gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi ne. Ka gane ai? Abin da ya kamata a faɗa kenan, kuma haka bayanin yake ƙwarai da gaske. Amma aka ce za a ɗauki kowa a kalle su ɗaya bayan ɗaya, kai ka san Chelsea wallahi ba ita ba ne zakara a duniyar ƙwallon kafa yanzu haka. Maganan gaskiya, wallahi ba ita ba ne, saboda akwai wanda sun fi su iya ƙwallo, sun fi su alƙibla, sun fi su sanin matakin da suke ciki, amma kuma wannan kofin ba ƙaramin abu ba ne. Yasa ba mu isa mu ce ba haka ba. Tabbas Chelsea ta lashe wannan kofi ƙwarai da gaske na gasar cin kofin Club World Cup, amma kuma daga nan ina za su yi shine tambayar inda take a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ku dage ku sai mai tsaron raga. Ni da kaina na gama wannan nazarin, ina ƙara gaba sai ga bayani da suka nuna cewa babu wanda a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bari wannan nasara na lashe gasar cin kofin Club World Cup ya sauya masa tunani, yake tunanin ƙungiyar Chelsea ta kawo. Saƙon shine ‘yan wasa an yaba musu saboda rawar da suka taka na girgiza wannan kofi, kuma sun yi musu fatan alheri tare da tabbatar musu da cewar ƙwarai da gaske su je su yi wato hutun su cikin kwanciyar hankali. Na ga Cucurella a ya tafi wani waje ne zai je kwanta a ƙasar ina ne ya huta, dan shi kaɗai kakan wasan da aka kammala minti 5,000 ya buga dake wannan ya kusa ya bindiga. Da ashe ba a kammala kakan wasan ba, ana cikin ƙwallo a ƙasar Amurka nan zaka ji dam, a duba ga me faru, ai yayi bindiga ne. Cucurella ya bindiga shikenan. Wallahi na ga maka, Chelsea an bayyana cewar yanzu haka suna aiki ne tukuru domin ganin cewar sun inganta tawagarsu, tawagar da za ta iya gasa da kyau a gasar cin kofin zakaru da kuma fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan shafin domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.